Kin zama garkuwar mu, gashi mun gani. Dole mu yi far da ke miyo tuni. Cutar mu yan arewa kun ga magani. Abu na maganin akwabe mu. Arewa Rediyo kin zama garkuwa. Da gidan su da shi zai yi fari. Arewa Rediyo da ke zan yi fari. Arewa Rediyo da ke zan yi fari. Ma'aikatan ku sun kware arewa ce. Tashar da ba ta bonono sannan na ce. Akan harshen mu za a yi a fayyace. Talla ko 'yan siyasa kun ga dama ce. Faɗakarwa wa'azantarwa arewa ce. Kowa ka taɓa san barka ne za ya ce. Mai uwa a baya.
Arewa Rediyo ke saurare.
Arewa Rediyo na sanar ɗimbin masu sauraron mu cewa za mu kawo muku tattaunawa ta musamman kai da tsohon gwamnan jihar Kano, Malam Ibrahim Shekarau.
Yayin wannan tattaunawa za mu taɓa alli da Malam Shekarau akan batutuwa da dama da suka shafi siyasa ta cikin gida da ma ƙasa baki ɗaya.
Za mu kalli sauran batutuwa da dama da ke da jibi da ci gaban ƙasa.
Malam Ibrahim Shekarau tsohon gwamnan Kano ne hawa biyu, tsohon ministan ilimi na tarayya kuma tsohon ɗan majalisar dattijai wakiltar Kano ta tsakiya.
Za ku iya kasancewa tare da mu a akwatin rediyon ku ko kuma kai tsaye a shafinmu na Facebook Arewa Rediyo 93.1.
Za a gudanar da wannan tattaunawa a ranar Alhamis 2 ga watan Mayu shekarar 2024 da misalin ƙarfe 9 na dare.
Arewa Rediyo abar saurare, lallai kan mutan Kano mun more.
Ma saurare, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da kasancewa da ku a daidai wannan lokaci a cikin shirin namu na musamman, shirin da a daidai wannan lokaci, kamar yadda sanarwa ta gabata, za mu sami zarafin tattauna da tsohon gwamnan jihar Kano, tsohon ministan ilimi na tarayyar ƙasar nan, kuma tsohon sanatan Kano ta tsakiya, jigo a jam'iyyar PDP ta ƙasa, wato Malam Dr. Ibrahim Shekarau, wanda za mu tattauna da shi akan al'amura da suka shafi siyasar ƙasar nan, musamman ma jam'iyyarsa ta PDP, da ma al'amuran da suke gudana musamman a ƙasa Najeriya da kuma yanayin da ake ciki a daidai wannan lokaci a siyasance. Za mu shafe tsawon awa guda muna tattauna da Malam Ibrahim Shekarau akan al'amura da dama. Sunana Shehu Bala Kabara ni da nake tare da ku a daidai wannan lokaci, wanda zai dafa min a cikin wannan tattauna shine abokin aiki Bashir Sarki Abdulkadir. A malamu ne maka barka da zuwa wannan zaure mai albarka.
To, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
A mai girma sanatan Kano Malam Ibrahim Shekarau, kuma tsohon gwamnan jihar Kano, kuma tsohon sanatan Kano ta tsakiya, kuma a daidai wannan lokaci jigo a jam'iyyar PDP. A kusan za mu iya cewa al'amura na siyasa suna ci gaba da gudana a wannan ƙasa. To amma kai tsaye watakila za mu tafi ga batu da ya shafi jam'iyyarka ta PDP. Watakila tun bayan gudanar da wannan zaɓe na shekarar 2024 da aka da uku da aka gabatar, abubuwa sun faru da dama, kama daga shiga yaƙin neman zaɓe da kuma yadda aka gudanar da zaɓe har zuwa wannan lokaci da jam'iyyar APC ta samu nasara akan jam'iyyar PDP. Shin me za ka ce?
To, auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Masha Allah la quwwata illa billah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Da farko muna miƙa godiya ga Allah maɗaukakin sarki mai kowa mai komai ne ba mu ikon wannan ziyartar wannan tasha mai albarka domin wannan tattaɗa. Muna godiya ƙwarai da gaske. Kamar da ka ce, zaɓe ya riga ya zo ya wuce. An yi zaɓe na shekara 2023, jam'iyyu daban-daban sun shiga zaɓe, kuma dama dai duk wanda ya shiga zaɓe ya san cewar ɗayan biyu ne zai faru, ko kai nasara ko a yi nasara a kanka. Duk wanda ya shiga zaɓe da tunanin wato Ɗaya daga cikin biyun nan ne kawai a gabansa, in ba wannan ba kuma ba zai karɓa ba. To na ganin bai cika ɗan siyasa ba, kuma ya saba wa tarbiyya ma ta halayyar rayuwar duniya, ya kuma saba wa ma tarbiyya ko da ta addini shi. Duk abin da za ka yi, ka yadda za ka iya samun yadda kake so, za kuma ka iya samun akasin haka. To amma dai duk abin da ya biyo baya, idan ka rasa abin da kake so, wajibinka ne ka zo kai karatun baya, ka ga me da me da me da me ya faru, me kai wanda ijaza rashin nasara, me ba kai ba wanda ijaza rashin nasara. Wannan ba yana nufin ba za ka karɓi kaddara ba. Kaddara tana zuwa kamar da muka sani a tarbiyyar addinin Musulunci, ka nema tukuru, ka yi addu'a tukuru, abin da ibiyo baya sunansa kaddara. Amma kuma wannan bai hana ka waiwaye, wanda Bahaushe yake cewa shi ne adon tafiya. Tun bayan zaɓe, a matakai daban-daban na jam'iyyar PDP an waiwayi waɗannan abubuwa, ana kan waiwayar tasu ma na da me da me suka biyo baya. Kamar yadda aka shaida a ƙasa baki ɗaya, jam'iyyar PDP bayan zaɓe ta je kotu, wanda shi ne ƙa'idar tsarin mulkin dimokuraɗiyya. Idan ka shiga zaɓe ba kai nasara ba, kana da hujjoji da alƙaluma da kake ganin kayi nasara, amma watakila an zalunce ka, za ka iya zuwa gaban alƙali, wanda shi ne abin da jam'iyya ta yi da ɗan takararta da jam'iyya. Aka je kotun farko, aka je kotun ƙarshe. To dimokuraɗiyya ta tanadi idan kana ganin an zalunce ka, ka je gaban alƙali, alƙali ya ce bai ga hujjar an zalunce ka ba, shi kenan sai ka haƙura. Daidai ba daidai ba, wannan kuma shi da Allah, shi da hukuncin da ke gabansa. To wannan shi ne abin da ya faru da PDP. An je kotu, a ƙarshe an yi faɗi tashi, amma alƙalan kotu na ƙoli sun ce ba a yi nasara ba, ko kuma sun ce jam'iyyar APC ce ta ci. Wannan ba abin mamaki ba ne, domin a baya ita kanta PDP ai wasu sun kalubalanci nata zaɓen. Tuna tun daga jam'iyyar mu ta ANPP a shekara ta 2003, sanda ɗan takararmu Janaral Muhammadu Buhari bai nasara ba, mun je kotu, mun je har kotun koli, ba a yi nasara ba. Shekara ta 2007 ma an je, 2011 an je, 2015 aka samu a PDP su ma suka je kotu. To yanzu abin da gaɓar da ake kai a dukkanin matakai da jiha da kuma ƙasa baki ɗaya shine a wannan shekaru biyun nan kafin a je gaɓar zaɓe na shekara 2027, ana karatuttuka iri-iri, ana kallon alƙaluma, ana kallon lissafe-lissafe, kuma a ga ina ne aka yi kuskure a gyara, ina ne aka yi ba daidai ba a gyara. Wannan gaskiya shine kan abin da ake kai a yanzu. Kuma insha Allah jam'iyyar PDP za ta sake sabuwar ɗamara kamar yadda tanadi na tsarin mulki da kuma tsarin jam'iyya ya samar don a tunkari tsari na gaba. Tunda yanzu da kanan zuwa shekara ta 2027, akalla ka iya cewa muna da shekara 2 cif cif kafin zaɓen shekara 2027. Shekara 3 ya rage, amma shekarar ƙarshe ba ma ai ta gwagwarmayar tallace ba. Da wani lokaci an riga an fidda 'yan takara, an yi kwaramniyar 'yan takara, amma shekara 2 nan duk jam'iyyar da ta san me take a yanzu ne za ta sa amma na kallon me za ta yi ta gyara rashin nasara. Ko da ma an samu nasarar, su wanda suka samu nasarar ai suna da wannan kalubalen, za kuma su sake ɗamara na abin da zai zo a gaba. Wannan shi ne abin da aka gada a cikin tsarin demokaradiyya bayan kowane zaɓe.
To, duk da waɗannan bayanai da kai, watakila za mu iya cewa a sanin kowa ne cewa ita jam'iyyar PDP watakila kafin a ma gudanar da zaɓe har zuwa lokacin da aka gudanar da zaɓe, a ta sha fama da rikice-rikicen cikin gida, wanda watakila shi ne ya sabbaba fitar wasu jigajigai daga ciki. Watakila za mu iya cewa duk da irin su ministan Abuja na yanzu bai fita daga jam'iyya ba, amma kuma kamar ana ganin cewa ya zame wa ita jam'iyya kamar kadangaren bakin tulu, wanda a daidai wannan lokaci yana riƙe da mukamin gwamnati a jam'iyyar APC, kuma bai yi ikirarin fita daga jam'iyyar PDP ba, wanda wasu suke kallon kaman wani yanayi ne da ya ɗauko na ƙoƙarin yi wa ita jam'iyyar PDP zagon ƙasa, wanda kuma watakila ana ganin cewa jam'iyyar PDP ɗin ta kasa korarsa. Ya kuke ganin wannan ƙalubale, musamman ma ga nasarar jam'iyyar PDP a nan gaba?
To, na ɗauko zancen daga kalmar ka ta ƙarshe, cewar an kasa korarsa ko kuma don me ba a kore shi ba. Wato dukkanin jam'iyyun nan suna da abin da ake kira tsarin mulki na jam'iyya. A tsarin mulkin nan an tanadi matakai na ladabtarwa, an tanadi matakai na hukunci in aka same ka da laifi. Ba wani kawai rana tsaka za a zo a ce an kore ka ba, wanda in aka ba bi wannan matakai ba, in ka je kotu za ka iya yin nasara, domin ba a baka abin da ake kira fair hearing, wato ba a maka adalci an saurare ka ba. Ina tabbatar maka a taron da aka yi na ba daɗewa na majalisar ƙoli, da aka fi sani da National Executive Committee meeting, NEC meeting, an zartar za a kafa kwamitoci, ba wai kawai a ƙasa ba ma kawai, hatta a jihohin da ake da wato irin waɗannan rigingimu da saɓani, wanda wannan kwamitoci za a ba su damar su bibiyar dukkanin inda aka hangi wani ɗan jam'iyya, ko dai ya yi wa jam'iyya zagon ƙasa, ko ya yi abin da aka fi sani da anti-party, ko ya yaƙi jam'iyyar, ko ya yi wani al'amari da ya kassara abin da ake ganin ya cutar da jam'iyya. Ba a makara ba, domin tun bayan zaɓe wannan shine meeting na farko na majalisar koli. Abin da ya jawo jinkirin wannan zama na majalisar koli, nan tuna shi kansa shugaban majalisa, Sanata Iyorchia Ayu, ana gama zaɓe an samu tinjin-tinjin, an samu ƙalubale daga mazaɓarsa. Suka ce sun samu dalilai da suke ganin sun dakatar da shi. Magana har ta je High Court, aka tabbatar da wannan. To tilar ya koma gefe, abin da ake kira wato ya stepping aside, saboda kotu ta ce abin da suka yi sun yi daidai. Ya tafi Court of Appeal, ba a yanke hukunci ba. To jiran wannan na cewar shugaban da yake kai mataimakinsa na riko ne. Gaskiya wannan yana daga cikin abin da ya dan jawo jinkiri na muna da tan kotu za ta yi maza ta gama, a'a zai dawo ne a dakatarwar, yana da gaskiya ba zai dawo ba, domin a sami cikakken alƙibla daga shugabanci. Amma wannan zama da aka yi, wanda kusan rana ita ne aka yi wannan zama, sati guda kenan, aka zartar da cewa za a kafa waɗannan kwamitoci a yi bibiya. Ba wai aka Wike shi kaɗai ba, na Wike shi aka fi ji, shi aka fi gani, shi aka fi magana a kai, domin saboda zaƙalƙalewar maganganun da ake yi da kuma wato yawan maganganu a kan zaɓen da suka gabata. To wannan gaskiya magana tana nan, ba wai an ƙi koran wani ba ne ko an ƙi koran wasu ko an kasa yi musu wani hukunci. Ana za a sa kwamiti sai ya yi bincike, sai an kira ka an baka dama, an ce to ga laifuffukan da ake tsammani tare da kai. In ka kasa ba da amsa, akwai matakai daga kwamiti. Kwamiti in ya gani ya kai wa Abin da ake kira National Working Committee, wato masu gudanarwa ne da kullum, su kalli wannan abu, sannan su kai wa National Executive Committee a yanke hukunci. Don haka ina tabbatar ma ba jingine waɗannan al'amura aka ba, ana kallon su, kuma lokaci ya yi za a iya ɗaukan matakai da suka dace akan kowa. Ba wanda ya fi ƙarfin jam'iyya ta hukunta shi, duk da kowa shi kawo kansa a harkar jam'iyya, amma ai ƙungiya ce mai dokoki. Ko dai ka zo ka bi yadda jam'iyya take tafiya da dokokinta, amma ka gamsu ba sai ka tafi ka fita. Amma in har ka yadda ka shiga, ka karɓi katin jam'iyya, ka zama ɗan jam'iyya, ka yadda in ka yi laifi za a bi matakan hukuntawa na dokoki da aka tanada a tsarin mulki. Saboda haka zancen ko an kasa ko an ƙi gaskiya bai taso ba. An kafa wannan kwamitoci, kuma na tabbata wannan kwamitoci za su yi aiki su gabatar da rahotanninsu.
Gasa da batu na abin da shafi structure, wato sake fasalin kasa, akwai musamman batu mai taso a wannan lokaci na wato 'yan sandan jihohi da sauransu, da batutuwa da gwamnatin mai ci yanzu ta shugaban kasa ta bijiro shi na ba da bashi musamman na ilimi da sauransu. Ban sani ba, matsayin kan tsohon ministan ilimi, ko za a fara da kallon wannan batu na ilimi din na ba da bashi da karatu, ya ake kallon tasirinsa, sannan kuma a kalli wancan batu na structure musamman da taso a wannan lokaci da ma gwamnatin shugaban Bola Tinubu baki ɗaya wannan watanni.
To gaskiya wannan batu na ba da bashi, na farko dai ba bakon abu ba ne a ƙasashen duniya. Tsari ne mai kyau. Inda kawai gizo yake sakar, wani tanade-tanade kai, wa'anne conditions ko ka'idoji kasa kafin a ba da bashin nan. Zuwa yanzu alƙalman da muka ga an fitar da su, gaskiya ba mu gamsu ba, domin an ce wanda duk zai karɓi bashin nan sai an tabbatar da wanda suke kula da shi, ko iyayensa ko waɗanda da yake hannunsu, sai suna da wato shaidar a shekara suna samun wasu manƙudai na kuɗi, wanda in kai lissafi da yadda rayuwar 'yan Najeriya take yanzu, waɗanda za su ci gajiyar wannan abin gaskiya ba su da yawa. Mu abin da muke cewa shine a rage wato yawan kuɗin da za a nema na shaidar za ka iya biyan wannan bashi. Ai akwai ƙasashen da suke ba da bashin su ce to ɗalibi ya karɓa, in ya gama ba za a ba shi satifiket ɗinsa ba, za dai a ba shi shaidar ya gama karatu, zai iya zuwa ya samu sana'ar yi ko aikin yi, sannan daga abin nan da yake na aiki ko na sana'a ya dinga biyan wannan bashi da kaɗan da kaɗan da kaɗan. Amma ina sanar da cewar har yanzu ita kanta gwamnati ba ta gama kwalkwale ka'ida, don da suka fito da abin aka yi ca ake ganin gaskiya ka'idojin da aka sa sun yi tsauri da yawa. Ina sane da cewar an kafa kwamiti da zai sake waiwayar wannan al'amura. Ba daɗe wannan bai fi sati ba, weekend ɗin nan ma da ministan ilimi ya zo Kano da aka yi taron Khalifa Isyaku Rabiu University Khairun a Asabar ɗin nan, mun zanta da shi kuma mun yi da shi, zan ziyarce shi, zai ba lokaci da za mu zauna mu tattauna. Suna ƙoƙarin samun ƙarin shawarwari. Ba da bashin yana da kyau, amma inda gizo yake sakar sai kayi wani tsari da wanda yake lalle masu rauni za su sami gajiyar cin wannan bashi. Sannan na biyu, tambayar da kai na wato gyara ga tsarin mulki na musamman magana da ake tuni ta 'yan sandan jihohi. Ni ina da wato saɓanin ra'ayi, na yadda a samar da wasu dakaru da za su ba da gudunmuwa wajen tsaron lafiya da dukiyar al'umma, amma ba tsari na 'yan sanda masu bindigogi, masu kayan yaƙi, masu wannan ba shine abin da ake nema ba. A ƙasa, a majalisa na tashi ne bayani, a ƙasa na sha bayanin cewa mun kawo misali Hisba da muka yi a Kano, ai community policing ne.
Community policing shine ka samar da tsarin al'umma, ka yi musu tsari da jagorancin da za su kula da lafiyarsu, da za su kula da rayuwar al'ummarsu da dukiyoyinsu. Kuma hukumar 'yan sanda a shekaru kamar 2 da suka wuce sun gamsu da wannan. Akwai ma wani lokaci shekara 2 da ta wuce a majalisar dattijai aka zata cewa a kirawo Inspector General of Police, shi shugaban 'yan sanda na ƙasa. Aka turke shi a majalisa, ya tsaya awa 5 ana tambayoyi a nan a nan. A ƙarshe da abin ya ishe shi, shi ya ɗaga hannu sai ya ce da shugaban majalisa, ya ce, "Mai shugaban majalisa, ga gwamnan, tsohon gwamnan Kano nan a cikinku." Ya nuno ni da ɗan yatsa a majalisar dattijai. "Ga shi nan a cikinku a zaune, ya yi community policing, ya yi aikin wato tsaron kula da lafiyar al'umma na community a Kano ta hanyar Hisba, kuma an samu nasara." Duk wanda ya bibiya ko a Kano yake ko a Kano yake ba, ya san da muka yi Hisba, wallahi ba a cika shekara 2 ba babu shauran inda ake wata baɗala, ko sai da ƙwaya, ko sai da wannan shaye-shaye, ko su ganye, ko sai da giya, ko karuwanci, ko sai da ke karuwanci daga gidan iyayenki. Babu shauran gidan kilaki a Kano. Wallahi ta kai ga wato manyan diloli masu sai da ganye da ƙwayoyin nan su suke zuwa wurin mu su ce, "To, mun yadda da wannan mataki da ka ɗauka domin mun toshe ko ina." Mutum ya zo ya ce, "Yau shekara ta 20, 30 dila ne ni na ganye ko na ƙwayoyi, na gamsu cewa abin nan illa ne, amma ba ni da wata hanyar cin abinci." Sai mu kuma bisa tsarin shari'a da tarbiyya ba a yarda ka raba mutum da sana'arsa tashi ɗaya ya rasa hanyar zai ci abinci. Sai mu ce, "To, jarin ka na wannan abin da kake nawa ne?" In ka ce misali jarin ka miliyan 1 ne, sai mu ce, "To, kawo kayan da kake sayarwa ɗin." Sai mu karɓa. Sai mu ce, "To, ba miliyan 2, da sharaɗi mu zauna da kai da wakilanmu ka faɗi sabuwar sana'ar da za ka yi." Domin ta yi ka shekara 30 kana sai da ƙwaya da ganye, kana da 'ya'ya da mata da yara masu cin abinci 20, 10, 30 a ƙarƙashin ka. In ka tankwaɓe wannan, ka ƙara wa al'umma fitina. To amma wannan sun yarda da wannan ne domin sun ga tsari ne na gaskiya. To irin wannan sai da 'yan sandan bayan mun fita, shi IG ya kira mu, muka je da team ɗin muka zauna. A yanzu haka hukumar 'yan sanda na ƙasa, duk wani littafi ko takarda da suke da shi na community policing, mu muka ɗabbaka musu su, mu muka zauna aka rubuta tare da mu da team ɗina da muka je muka ba su. Abin da yake kawo na wahala shine yawancin shugabanni har yanzu gaskiya ba a gan fahimtar mene community policing ba. A ba jihohi ko tsoron da kowa yake wanda kuma zai iya faruwa. Aka ga da muka kafa Hizba, sai da muka doka muka ce kar a kuskura a siyasantar da ita. In fact, mun sami yan Hizba sama da 10,000 a Kano. Wallahi babu mutum ɗaya a ciki da ni a matsayin gwamna na ce ga wani a sashi. Kuma babu wani fitaccen ɗan siyasa a lokacin da muke da shi da muka yarda ya kawo nomination. Kwamiti muka yi a kowace mazaɓa da ƙananan hukumomi, wanda suka yi aiki suna nan sun sani, kuma duk suna jin mu. Muka dattawan gari muke sawa misali a mazaɓa, da liman da hakimi da dagaci da mai anguwa da DPO da alƙali, mu ce ku je ku zauna ku zaɓo mana. Muka ce a zaɓo mutum 20 20 a kowace mazaɓa masu nagarta. Sai muka samu waɗanda suke kawo kansu ma, mutane masu nagarta, wasu ma suna da aikin yi, suka sadaukar da lokacin su. Wani ce ya yarda ya aikin dare, wani ya ce na yamma. Wannan gaskiya ya taimaka ƙwarai. So a tambayar da ya yi na me ra'ayina na 'yan sandan jihohi, na yadda a yi, amma ba irin yadda inna rududu ake tunani ba, cewa a ba gwamnoni dama su yi 'yan sanda, su ba su makamai, su waye. Yanzu ma aka kare shakiyan 'yan siyasa suna ba mutane a yara ƙwaya da galiyo da makami.
A wajen zaɓe a ji ana fasa akwati, ana kwaci, ana wa ina kuma ga ka samar da 'yan sanda na gwamna da bindigogi da yayi. Don har yanzu na san ba a yankewa abin cibiya ba. Shugaban kasa dai ya zauna da gwamnoni, ya ce ku je ku yi tunanin samar da 'yan sandan jihohi, amma ai wannan ba zai samu ba sai an gyara tsarin mulki. Don haka za a kai majalisa, kuma na tabbata za a tattauna a majalisa. Kuma da yawa mu da muke da wannan ra'ayi za mu je mu tattauna, za mu gabatar da muƙabalar mu ga 'yan majalisa don a san me ake nufi ne da community police.
Ma saurare, daga nan Arewa Rediyo akan mita 93.1 a zangon FM ake sauraron wannan tattauna ta musamman tare da mai girma Sardaunan Kano, Malam Ibrahim Shekarau, wanda shine tsohon gwamnan jihar Kano karo na biyu, sai kuma tsohon ministan ilimi na tarayyar ƙasar nan, kuma tsohon sanatan Kano ta Tsakiya, inda muke tattauna da shi akan al'amura da suka shafi siyasar ƙasar nan, musamman jam'iyyarsa ta PDP da kuma sauran al'amuran da suke gudana, musamman a daidai wannan lokaci a wannan shekara ta 2024 da muka shiga. A mai girma Sardaunan Kano, za mu tafi hutu na 'yan mintuna 2 zuwa 3, a kana daga bisani kuma mu dawo mu dora a inda muka tsaya. Ma saurare, Arewa Rediyo akan mita 93.1 a zangon FM ke kawo muku wannan shiri, inda a daidai wannan lokaci za mu tafi sashin tallakana, daga bisani kuma mu dawo mu dora a inda muka tsaya da yardar Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Isar da bayanai akan lokaci ba tare da son zuciya ba shine muradinmu. Shine muradin Arewa Rediyo.
Ga wata muhimmiyar sanarwa daga ma'aikatar lafiya ta jihar Kano. A sakamakon canjin yanayi da yawan laulayi da ake fama da shi, kwamishinan lafiya na jihar Kano, Dr. Abubakar Labaran Yusuf, ke kira ga ilahirin al'umma da a riƙa taka tsantsan kuma a ziyarci asibiti mafi kusa a duk lokacin da aka fara jin yanayin ciwo domin kaucewa kamuwa da ciwon sankarau da mutuwar barin jiki. Wasu daga cikin waɗannan alamomi masu matuƙar hatsari sun haɗa da zazzaɓi mai zafi, ciwon kai, amai, kagewar wuya, ciwon makogwaro, kasalar jiki da sauransu. Ma'aikatar lafiya ta yi tanadin tawagar jami'an lafiya na karta kwana, wato RRT, waɗanda aka wadata su da kayan aiki na zamani don kai agajin gaggawa. Bugu da ƙari, ana kira ga masu fama da ciwon siga da hawan jini da su tabbatar sun ga likita tare da bin dokokin da aka ɗora su a kai. Kada a manta a riƙa shan isasshen ruwa tare da kaucewa shiga zafin rana da kuma samun isasshen bacci a ɗakunan da iska ke ratsawa. A kuma kaucewa zama a wurin da yake da cunkoson jama'a. Wannan sako ne daga ma'aikatar lafiya ta jihar Kano ƙarƙashin jagorancin kwamishina Dr. Abubakar Labaran Yusuf.
Kar ku manta da sunan in zazzaɓin cizon sauro ya kama ka. Kar ku manta da sunan in ba ka jin daɗi jikinka.
Aranax Plus shi ne sunan da zaka tuna a duk lokacin da kake so ka fatattaka zazzaɓin cizon sauro cikin sauƙi. Aranax Plus haɗi ne na Artemether da lumefantrine, kuma yana da ƙarfi wajen warkar da zazzaɓin cizon sauro ga manya da yara. Saboda haka a duk lokacin da zazzaɓin cizon sauro ya kama ka, kada ka manta da sunan. Idan ciwon ya ci gaba bayan kwanaki 3, a tuntuɓi likita. Magani mai inganci daga Swifa.
Mama, malama ta ce kashi 60 na kwakwalwata zai samu ci gaba in na kai shekara 5.
Da gaske? Sai kuma me ta gaya maki?
Ta ce ina buƙatan iron a cikin abinci na domin ci gaban ƙwaƙwalwata.
Wannan gaskiya ne, shi yasa nike baki Cerelac Junior a kullum. Yana samar da rabin iron da jikinki yake buƙata a koda yaushe.
Kai! Maɗanɗano Cerelac Junior na da daɗi.
Cerelac Junior tare da Iron Plus. Komai yayi daidai, mama.
Domin haɓaka harshen Hausa da al'adu, kasance da Arewa Rediyo.
To.
Ma saurare, barkanmu da dawowa a cikin wannan tattauna da muke yi da mai girma Sardaunan Kano, Malam Ibrahim Shekarau, tsohon gwamnan jihar Kano, tsohon ministan ilimi a tarayyar ƙasar nan, kuma tsohon sanatan Kano ta Tsakiya, haka zalika kuma jigo a jam'iyyar PDP a daidai wannan lokaci. A mai girma Sardauna, a kusan za mu iya cewa a daidai wannan lokaci, a bayan gwamnatin jihar Kano ta hau da 'yan kwanaki kaɗan, ta yi batu na cewa za ta kafa wani kwamiti. A wannan kwamiti da ta ce za ta kafa, kusan ana magana cewa ire-irenku shugabanni a jihar Kano za ta sa ku a cikin wannan kwamiti, watakila domin tattaunawa akan duk wasu al'amura da suka taso na ci gaban Kano. Shin ba mu sani ba, ya ka kalli wannan magana tun da aka fara ta kuma zuwa yanzu? Shin an taɓa tuntuɓar ku dangane da wannan batu da aka fara zancensa tun a wancan lokaci?
To, alhamdulillah, sanda mai girma gwamnan jihar Kano, shi Injiniya Kabiru Yusuf, ni ma na ji shi a midiya ya furta cewa zai kafa majalisar shawara. Na jinjina masa kuma na yi tunanin an yi hange, amma ba wai furtawa za ka yi ba. Gaskiya da ice ya lissafa waɗanda za a zuba a ciki, sai na ga cewar akwai buƙatar gyara. Ta yi kuma har yanzu ko gyaran suke yi, har yanzu dai ba a tuntuɓe mu ba. Ya ce zai zuba tsoffin gwamnoni, tsoffin deputy gwamnoni, tsoffin sakataren gwamnati, tsoffin kaza, tsoffin kaza. To ni sai nake ganin mun irin wannan, amma ba a haka ba. Ai mun yi abin da muka kira majalisar shura, muka samu wato mutum 50, kuma ba jinsin da ba mu ɗauko ba. Dattawa ne, na tsakiya-tsakiya ne, matasa ne, na ƙasa, malamai ne, 'yan siyasa ne, gogaggun 'yan boko ne, 'yan kasuwa ne, mata ne, maza ne. A lokacin na tabbata da yawa watakila su tuna wannan majalisa na mutum 50, muka sa Malam Isa Waziri, Wazirin Kano, shi ne shugaban wannan majalisa. Mataimakinsa, Allah ji kansu duka, Sheikh Malam Na'ibi Suleiman Wali. Akwai manyan mutane a ciki, su Dan Masanin Kano, su Magaji Dan Batta, da manyan malamai irin su Sheikh Karibullah da makamantansu. Babu jinsin da ba ɗauko ba, da 'yan kasuwa na manya-manya da na ƙasa. Wato gwamna yana buƙatar irin wannan majalisi na ba da shawara, kuma muka sa musu ƙa'idoji, muka buɗe sakatariat, muka ba su daraktoci nagartattu da ake aiki, aka ba su kayan aiki. Na tara su ni da sarki muka ƙaddamar da su. Wazirin Kano ba sarki ke wakilta ba, a karan kansa da cancantarsa muka ba shi ciyaman. Walin Kano shi yake wakiltar sarki a wannan majalisa, yana da wakili. Waziri yana wajen matsayin shugaba ne a karan kansa. Kuma muka ce musu babu wani hurumi na gwamnati da za mu ce kar ku tattauna. Muka ba su irin abin da a turanci ake cewa no go, ba wani no go area. Duk abin da kuka gani ko kuka ji al'umma ta yi ba daidai ba, ku fito ku ba da shawara, ku gyara. Sun sha turo wakilci wannan manyan malaman da dattawa su zo sami ni su ce, "Gwamna, mun ji kun yi wani tsari kaza da kaza, akwai gyara, ko kuma muna son mu san me hikimar yin haka ko me dalili." Muka ba su dama sai mu zauna mai bayani. Sun sha kawo mana gyara, sai mun faɗi me hikimar abin da muka yi. Wanda ya taimaka mana ƙwarai ƙwarai da gaske. So gaskiya ina kyautata zaton shi gwamna suna nan suna wani tsari, tun da ya furta zai yi, na imanin ba zai koma da baya ba, zai yi. Illa ina fatan za a tsaya a kalli waɗanda za a zuba. Ni ba na goyon bayan Ɗauko mutane don kawai sun riƙe mukami kaza, mukami kaza, mukami. A ɗauko kowa a karan kan cancantarsa a wannan hurumi da wakilcin wani jinsi na al'umma da yake wakilta. Wannan shi ne zai taimaka, wanda kuma na tabbata lokaci ya yi kila za su nemi shawarorin, kuma za a ba da wannan shawara. Har yanzu dai ni ban da wannan labarai da ji kamar da ka faɗa, ba a tuntuɓe ni ba, ban sani ba. Kuma na san da an tashi, tun da an jero mu a ciki, mai yiwuwa za a tuntuɓe mu. Kuma tun da majalisa ce ta ba da shawara, insha Allah duk sanda aka nemi mu ba da shawara, ko a majalisa ko a ɗaiɗaiku ko a wani irin matsayi, mu ni abin da zai da shi shine idan aka yi zaɓe aka ƙare, aka zaɓi gwamnati, to in ma gwamnatin shaidan ce, in ma jam'iyyar shaidan ce, buƙatar mu aita wa mutanen Kano da al'ummar Kano aikin alheri. Ba za su zo neman shawara mu ci a tutun da ba jam'iyyar mu ce, bari mu ba su gurguwar shawara, ko mu ƙi gaya musu abin da yake daidai, ko kuma sun yi kuskure mu ce ba sai dai. Yanzu misali, ai ba su cika 'yan watanni ba muna hira da abokan aikinku, sai wani ce a cikin kasafin kuɗi gwamna ya ware kaso 30% na kasafin gaba ɗaya an ba ilimi. Na yi murna da wannan. Nan take na ci, to in dai gaskiya ne abin da ka faɗa, to gaskiya ba gwamnatin da ta taɓa yin wannan, har ta tarayyar ba wanda ya taɓa ba da kashi 30 daga cikin 100. Abin da ma Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce shi ne, in dai kana son nasarar ilimi, to kada a samu ƙasa da kaso 26. Mun yabe su ƙwarai, har ma da wasu watakila da ba su fahimci tarbiyyar da muke kai suke ganin don me za mu yabi aikin gwamnatin da ba ta mai. Muka ce wannan kuskure ne. Shi opposition ba yana nufin in an yi daidai ka ce ba daidai ba ne. In an yi daidai ka ce daidai ne, kuma ka ba ƙarfafa musu gwiwar su yi daidai. In ba su yi daidai ba, in ka samu dama, ko a bayan fage ko a fili, ka faɗi ga inda kuskure yake don a gyara, domin so ake yi a hidimta wa al'umma. Duk abin da gwamnati ta yi, ai ba kansu suke ba, ba dukiyarsu ba ce, ta al'umma ce. Don haka wajibi ne a ba su shawarar da su gyara su. A dunkule, wannan tambayar da kai, har yanzu ba mu ji komai a kai ba, wanda na tabbata tun da gwamna ya faɗa zai yi, sanda suka gama kimtsawa, a tabbata za a gaya mutanen Kano tanadin da aka yi. Ba kuma wani tsari a duniyan nan da baya ba za a iya samun gyara a kansa ba. Tsarin Allah ne kawai ba za ka ce ga gyara ba. In sun fito da shi tsarin, in muka ga hurumin gyara, za mu ba da shawara a gyara, insha Allah.
To, mai girma Sardauna, kafin mu tafi kan batun matsayarka dangane da batun da ya shafi jam'iyyar APC a sama a yanayin da ake gudanar da mulki da kuma yanayin da ake ta magana ta hauhawa farashi da abubuwa da suke faruwa a daidai wannan lokaci a gwamnatance, a bari mu gusa kaɗan mu taɓo lokacin da kai gwamna a Kano. Akwai wasu tsare-tsare a matsayinka na gwamna da ka ɗora a kansu, musamman idan muka karɓi jadawalin, idan muka duba jadawalin tsarin mulkinka, akwai abubuwa da ka gudanar. Idan muka taɓo batun tsarin a daidaita sahu da batu na zauren shawarwari da ka kafa a unguwanni, da ita kanta Hizba da kai magana ɗazu, da kuma wani ƙudiri na batun gina ɗan adam da ka ɗauko shi, a duk waɗannan wasu abubuwa ne da ake ganin kai ne gwamna na farko wanda ka ƙirƙiro su a jihar Kano kuma ka aiwatar da su a wannan lokaci. Da kuma batun da mutane suke na cewa kusan idan aka duba fagen abin da ya shafi muwalati da sakarwa wanda aka naɗa mara fitsari akan abin da ya shafi roman demokaradiyya, kayi fice. So me ya ja hankalinka ka gudanar da waɗannan wato ainihin al'amura, kuma har yanzu menene tunaninka akan irin wannan tsari da ka aiwatar?
To, da farko dai, tun da ka tambaya, ba tarbiyya ba ne watakila mutum ya wato buga kirjinsa ya faɗi nasarorin da isamu. To amma duk lokaci yakan zama wajibi.
Domin na baya su ji, ko kuma ka faɗi wasu al'amura don a kwaikwaya ko kuma a samu ilimin abin. Na farko dai, a cikin gabatarwar ku, wani ƙalubalen da aka bari shine ni malamin makaranta ne, tsohon malamin makaranta. Duk kowa zai fara da tsohon gwamna bayan shekara 26 na aiki. To gaskiya abin da ya sa na faɗi wannan, na ɗauko wannan ne domin a san ga irin asalin abin da muka taho da shi. Tsawon aikin nan da na yi a shekara 26, daga ciki na shekara 13 ina shugabantar makarantu daban-daban, kuma manyan makarantu a Kano, su haɗa ɗaya da GSS, Government College Birnin Kudu, Rumfa College Gwammaja, duk suna na riƙe yawan shekara 13, da zonal officer, da kuma musamman aikin permanent secretary da ne shekara 7. Daɗin daɗawa, cikin shekara 7 nan na permanent secretary, na zauna a cabinet office shekara 3, wanda nan ne tattara ƙunduna. Na san ina samun wato bayanai da ake aikowa, kashi 80% na shawarorin da a gwamnatance ake tura ofishin gwamna ta teburi na ma suke tafiya, da rubuta memo da waye. Wannan ya bani dama na fahimci meye ma tsarin gwamnati, meye ne ma ake buƙata a aiwatarwa al'umma, meye damuwar mutane fanni daban-daban daban-daban daban, maganar rayuwar mutane da tarbiyyarsu da abin da suke da buƙata, ilimi ne, ruwan sha ne, asibiti ne, hanyoyi ne. Wannan gaskiya ya taimaka ƙwarai da gaske, wanda ba dabarar mutum mace ta kai shi, Allah ne tsara haka. So mun tsinci kai na gwamna sun ci wayannan abubuwa biyu, gina ɗan adam da tabbatar da adalci tsakanin mutane, wanda a Turanci ake cewa human development and social justice, su ne ya kamata mu sa a gaba. Wannan ya haifar mana da fito da waɗannan tsare-tsare da aka yi na in kai zancen a daidaita sahu, wato ni tunanin duk abin da za ka yi ɗan adam, ka fara fahimtar da shi ya fahimci kansa, ya san ƙimar kansa, sannan ya san ƙima da darajar shauran mutane da zai mu'amala da su. Wannan shine abin da muka yi a tsarin a daidaita sahu na faɗakar da mutane. A hukumar a daidaita sahu sai da muka fitar da illoli illoli na cikin al'umma wajen guda 140, wanda muka ce za mu dinga ɗaukan su ɗaya da ɗaya, ana bin su, ana tarbiyyantar da mutane, ana nuna musu ba daidai ba, abin da ya kamata a yi, mu kira malamai a yi tarurruka, an rubuta kasidu da littattafai da dama. Akwai wani ɗan siyasa da ya taɓa da zaɓe ya zo, sai ke ƙalubalantar tsarin a daidaita su, mutum ne kuka canja tarbiyyarsu da tsarinsu? Na ce to, shi tsarin tarbiyya dama ai kamar karanta zuwa ne, ka ilmantar, ba za ka iya sanin waye ya karɓa, waye ya fahimta, waye yake aiki da abin da ka fahimtar da shi ba. Wannan kuma shari'a ita Allah ce. To wannan an yi, alhamdulillah, mutane da yawa sun gamsu, shi ya daɗa haifar da zaman lafiya. Kamar misalin ka ɗauki matasa, ana cewa a ba su sana'a, ba su sana'a. A tsarin da muka yi na ba wa matasa sana'a, ka mun tara su, mun tantance su, kafin ka kai su gurin sana'o'i sai mun yi lokacin hutu, sai mu kai su makarantun kwana, nan 500 ne, 700 ne, nan 1000 ne, sai an yi sati 3 an yi musu lugudan su san kansu ma tukun, su fahimci me dalilin ma da ake son ka yi sana'ar nan ne, kuma in ka samu sana'ar wani irin tarbiyya ake buƙata. In ka ɗauki matashi yanzu ka je ka koya masa makanikanci, ba kai masa saitin kwakwalwarsa ba, ba kai masa saitin me adalci ba, bai fahimci ma dalilin sana'a, ya je ya fara yana sace wa mutane kayan mota, ya danna wani fulogin ka sabo ne ya ce ya mutu, ya sai wani kana tafiya ya sayar, ya sace maka kaza, ya sace, ko kuma ka koya wa mutum ɗinki, baka koya masa tarbiyya ba, ya sace mutane yadi, ya nemi musu kwangi. To duk irin wayannan muka samar da su. Wallahi akwai wani sansani da na je ziyara, wani yaro ya ɗaga hannu ya tashi, Ya ce, "Gwamna, Allah sa albarka, wallahi tun da ubana ya haife ni na balaga bai taɓa tambaya ta na yi sallah ko ban yi ba, sai a nan gurin ne aka fahimtar da ni wannan." Ɗan Kano ne, ɗan wajen shekara 25 zuwa 30. Akwai wanda ya ce da aka zo ana koya musu muhimmancin sallar dare, ita shi bai taɓa sanin ma wata sallar dare ba sai a wannan sansani. To kaga duk sai mun yi musu wannan bita wajen shi wata sati 3 ko 4, sai a rarraba su wajen sana'a. To shi ne abin da muke kira wato human development, gina ɗan adam. Ba wai kawai ka ba shi sana'a ba. Duk kururuwar da ake yi a ba su sana'a, to in ba tarbiyya sai ka ba su sana'ar, wani ma sai ka gama koya masa sana'a. Da yawa an samu a baya a wasu jihohi, ko a nan Kano ma mun samu irin wannan. Ka koya mutum makanikanci, ba tarbiyya, ka siyo kayan tools na sufanoni da waye ka bashi na wajen dubu kaza, kana tafiya ya tsallaka titi sai ya karyar da abun, wato ƙasa da rabin kuɗin ma ya karɓa ya je ya masha. Kaga ka rusa goma, ɗaya bata gyaru ba. To wannan yana daga cikin abin da muka ƙirƙiro a cikin Adaidaita Sahu, kuma alhamdulillah an samu nasarar wannan. Da yawa sun samu sana'o'i da yawa. Yanzu mun haɗu da su ma ba sanin su muke ba, sai dai suna mana addu'a, suna godiya. In ka dawo ɓangaren ilimi, haka muka durfafi makarantun nan, a dinga zuwa ana nuna ɗaliban nan, ba wai ka ɗura musu karatu kawai ba na su iya physics, su iya chemistry, su iya lissafi, su iya waye. A'a, wace tarbiyya suka samu wanda in sun fito su zama mutane na gari? Duk wanda ake kama suna cinye kuɗin gwamnati, ba yawancin su ma sun je jami'a ba, suna da digirori, amma ka ji mutum ya saci biliyoyi. To ina ranar karatun da yi? Duk ilimin da ba zai mai da kai mutumin kirki ba, ba ilimi ba ne. To wannan yana daga cikin abin da muka durfafa, kuma alhamdulillahi a ƙarƙashin program ɗin A Daidaita Sahu da kuma gina ɗan adam. Sai ɓangaren samar da adalci, shi sa mu muka kafa wannan hukumar ta hukumar hana cin rashawa da bibiyar hakkin mutane. Muka kafa ta, muka mata doka. Abin da muka fi ba da ƙarfi, ba wai a kamo mai laifi yanzu da ake ta an tara 'yan sanda a hukumar, an tara lauyoyi zuwa kotu ne mai ana shiga rediyo ana rigimar za a je kotu an kan a mu. Abin da muka ce a yi shi ne a hana ma a tarbiyyantar da mutane, a hana su yin zalunci. Ba wai ka laɓe sai an yi zaluncin ka kamo ka tafi kotu ba. Wannan muka durfafa. Kuma ƙanana ƙanana, wato hukumar kasa an ce mata Anti-Corruption Commission, Anti-Corruption and Public Complaints Commission, wato gurin hana cin hanci da rashawa da kuma karɓan koke-koken mutane na ƙananan mutane, wanda zalunci da ake yi a unguwanni, a ƙananan ma'aikata, duk wannan shi muka mai da hankali, aka dinga warware waɗannan al'amura. Abubuwan da aka samu na cin hanci da rashawa, wannan wani abu ne wanda ba su taka kara sun karya ba. Inda aka samu zalunci irin wannan a kama a je kotu. Amma abin da muka mai da hankali shine a tarbiyyantar da mutane ma su daina zalunci. Wannan hukuma na da murna cewa yanzu ta yi ƙarfi, har ma gashi ana samun wato manya-manyan cases da ake kai. Duk da dai gaskiya an bari siyasa ta shiga ciki, domin duk wannan dambarwar da ake ta yi, wannan hukuma ta ci ba ta ci ba, kullum shugabanni ana rigima da su, a gwamna ne, a sarki ne, wane ne, duk wannan bai taso ba. Bai kamata a ce an samu waɗannan al'amura. Mun kafa wannan hukuma ne domin a samar da maslaha tsakankanin mutane. Zauren sulhu da kace mun da ya taimaka ƙwarai da gaske. Ɗaya daga cikin abin da yake haifar da fitintunun yara shine a unguwa ba wanda yake kiran su ne musu saiti. Kowa da safen kasuwa ce, in aiki ne ya kama gabansa, ba a su. Sai muka haifar da wannan zaurukan sulhu da zauren shawara inda ake zama, ko muka ce a ƙananan hukumomi da unguwanni tila a dinga zama ana kawo rahoto. Wannan shi ya kai mu ga kafa Islamic centers a duk ƙananan hukumomi. Burinmu shine a samar da wasu cibiyoyi daban da ofishin ciyaman da kansuloli da waye, a samar da cibiya na mutane masu nagarta, wanda kuma su mutanen ne suka zaɓo mutanen da kansu, inda kowa zai kai kukansa kuma za su zauna su dinga shawara mai yake damun wannan al'umma tamu. Kamar yadda na tabbata duk za ku shaida, kai ma ka shaida, an waye gari mutane sun fi son su kai kukansu hukumar Hisba a bi musu kadinsu a kan su je ofishin 'yan sanda. Su kansu 'yan sanda da ka baya da sun yi rigima da hukumar farko farko, sai ka ganin kishi aka yi musu, amma da hankali sai suka fahimci taimakon su ma ake sadarar farko.
Rage musu aiki ake.
Da gaske ba su da yawan da za su yi aikin nan. Muka ce to inda Hizba take kula, ko kuma ku tafi kula da wani ɓangare. Kwamishinan 'yan sanda na lokacin wanda ya yi IG MD Abubakar har ofis ya sami ni, ya ce wallahi muna godiya, daga baya mun gane taimakon mu ma kuke yi. Ai su ɗare aikin farko wani Hizba da aka rubuta shi ne su taimaka wa jami'an tsaro wajen samar da zaman lafiya da tsaron dukiya da rayukan mutane. Wannan shi ne aikin da suka yi. To kuma wannan zaurukan sulhu, duk wani wanda yake baɗala za a kira shi a unguwa ne, an san gidansu, an san iyayensa, za a kira su a zaunar da su cewa to ba mu yarda da wannan ba, ko ɗanku ya daina wannan abin da yake, ko da ku da shi lalle sai dai ku bar gurin nan. An sasanta al'amura da yawa. Akwai wani fitaccen al'amari da ya fi ban sha'awa. Akwai uba da ɗa da suka shekara 40 ko ina kwana ba tsakaninsu, amma ta hanyar wannan zauren sulhun da aka gano, aka neme su da nasihohi da magana da waye da shiga da fita, wallahi sai ga suna musabaha, dukkanin su suna kuka, za su yi takaici. To a rashin kira karen bebe bata, rashin wannan tsarin shi sa ake samu wato abin da yake ya ma wuce zaman yan murna. Kowa ya kalli wani ya gani, wani ya yamma, wani ya kudu, domin mutane ba a yi musu saiti ba. Aikin gwamnati dama ba wai ita ce lalle ba, a ta nuna mutane hanya, ta zaburar da su. Ko wannan kidnapping da kashe-kashe da ake ta yi, misali in ka tafi irin su Zamfara, su Sokoto, zuwa ba wani raina abin da suke ba, amma ba a shigar da al'ummar ba. Su yin kidnapping da kashe-kashen nan da suke yi, su gida waye su waye, ai ba da kasaman wata suke zuwa ba, suna yan gari ne, yan ƙauyukan nan. To mutane an bar su suna aikin sa kai, ba ka'ida ba waye, amma da gwamnati za ta yi ƙoƙarin samar da tsarin, wallahu alamu Kano ta tsira daga irin wani abubuwa ba mu sani ba, amma dai ko ka ƙi ko ka so, aikin Hizba yana daga cikin abin da ya taimaka ba mu da irin wannan ƙalubale.
Mai girma da yake ba lokaci, ban sani ko a minti 2 kafin karkare shirin, minti 1 to tambayar za a goya ta guda kusan ku kuka asasa jam'iyyar APC, manufofin da shugaban kasa Bola Tinubu zo da su, musamman cire tallafi da waɗannan abubuwa tsare-tsare, shine kusan mu'assas na samar da APC, ko kuma kun gamsu da tafiyar APC koya, sannan da batun yadda gwamnati suka je Amurka aka yi cece kuce za mu a cikin minti 1 sai mu
To a gurguje, ni abin da nake kullum ke kuka da shi shine duk jam'iyyu suna da abin da suke kira manifesto, wato tsarin me za su yi al'umma. Amma yadda gizo yake sakar, kashi 95 cikin 100 na wanda ke zaɓa ba sa komawa kan abin da jam'iyyun a rubuce suka rubuta za su yi. Wannan ba wai maganar APC kawai ba, duk yawanci ba haka ne. Akwai da yawa yanzu in ka bincika wayanda zaɓaɓɓu ne ko a majalisar jiha ko a tarayya ko gwamna ko shugaban ƙasa, in za ka kashe shi bai taɓa karanta littafin kundin, wato manifesto, tsarin abin da jam'iyyarsa ta rubuta za ta yi ba. Kowa ya zo sai ya san zuciyarsa. To wannan yana daga cikin illoli. Na tabbata wannan shi ma su Tinubu su waye ba su fita daga cikin wannan irin zargi ba. Kullum wato aiki ake kamar kacici kacici. A gurguje na baka misali, yau yau ɗin ko jiya ne da aka yi bikin ranar ma'aikata, Gwamnatin tarayya ta fito ta ce ta yi wani ƙari kashi ko 35 ne da 25, amma ba rana kan ta faɗi ƙungiyar ƙwadago ta ƙalubalanta, ta ce ba da su ba, don ba a nemi shawarar su ba. Fas'alu ahla zikri in kuntum la ta'lamu. Ka tambayi ahalin al'amari a duk abin da za ka yi. Duk wani gyaran albashi da za a idan ba an yi tare da su shugabannin ma'aikatan ba, ɓata lokaci kake, rigingimin ba za su ƙare ba. Tambayar ka ta biyu, Zuwan gwamnoni Amurka, wanda kowa ya ji nuna na jini na ne mamaki gaskiya da wannan zuwan nasu, duk da ban magana da kowane ɗayansu ba bare in ji hikimar zuwa da kuma me aka samu.
zuwan gwamnoni Amurka.
Babu laifi ka je wurin wanda ya fi ka ilimin wani al'amari ka ji yadda yake, amma ni da so in samu ne da sai su gayyato waɗannan ƙwararrun na Amurka su zo nan a zauna da su a tattauna, tun da dai musayar ilimi ne, ko a nan ne ko a cikin duniyar wata ne, su ɗin dai da aka ce an zo ne don a tattauna da su. To ni da so samu ne don a kan da rage bata kuɗi da tafiye-tafiye da irin abin da aka yi, da a ce su gwamnoni sun tsara sun gayyato wannan cibiya ta tsaro ta Amurka su zo su ilmantar da mutane, sai kuma a samu da yawa ba su ba jami'an tsaronmu da masu ba su shawara kan tsaro da tattaunawa, za ka fi samun natijar abin su zo daga can su ilmantar da mu maimakon watakila a je can a same su. Amma watakila tun da ban tattauna da kowane ɗayansu ba, gaskiya ban san bayan abin da muka ji a labarai ba musamman suka tattauna ba, mai suka samu. Watakila mun ji me suka samu kuma muka gani a aikacin me natijar zuwa, watakila sannan za mu iya yin hukunci.
To alhamdulillah, masu sauraro, daga cikin waɗanda suka samu rakiyar Sardauna akwai Alhaji Sule Ya Usule mai magana da yawun shi Sardaunan Kano Malam Ibrahim Shekarau, sai kuma Alhaji Awwalu Ma'azu Kwalwa wanda shine maji daɗin Sardauna da sauransu. A masu saurare, mun shafe tsawon sa'a guda kenan muna tattauna da mai girma Sardaunan Kano, tsohon gwamna, tsohon minista, kuma jigo a jam'iyyar PDP, a wannan tasha tamu ta Arewa Rediyo akan mita 93.1 a zangon FM. A madadin yan uwa abokan aiki, musamman Bashir Sarki Abdulkadir da Abdurrahman Balaraba Isa, sai kuma Muhammad Fadil Salihu da sauran ma'aikatanmu, ni Shehu Bala Kabara nake cewa ma saurare a huta lafiya.
Labarai da ɗumi su, labaran wasanni daga.